To da farko ga muhimman kanun labaran duniya. Ana ci gaba da tattaunawar samar da yarjejeniya tsakanin mahukuntan Amurka da na Isra'ila da na Iran. Fadar Kremlin ta Rasha ta bayyana cewa ƙasarta ba za ta fasa kai hare-hare zuwa cikin Ukraine ba. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai farmaki wasu yankuna a yankin zirin Gaza. Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya bayyana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka su sa baki a kan kisan da Isra'ila ke yi wa al'ummar Falasɗinu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran duniyar. Ana ci gaba da gudanar da tattaunawar cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin mahukuntan Tehran da na Isra'ila da na Amurka a Oman. Kakakin harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa dukkanin wani mataki da Amurka da Isra'ila za su ɗauka na matsin lamba ba zai sa ƙasarsa ta miƙa wuya ga matsin lambar da suke nuna mata ba. Idan ba a manta ba, a makonnin da suka gabata ne wata mummunar zanga-zangar da ba a taɓa ganin irin ta ba a cikin Iran ta ɓarke, inda ake masu zanga-zangar ke kiran a kifar da gwamnati. Tuni dai a wancan lokaci shugaba Donald Trump na Amurka yayin da a wancan lokaci shugaba Donald Trump na Amurka ya yi gargaɗi ga mahukuntan Iran, inda ya bayyana cewa matuƙar Iran ta rataye masu zanga-zanga, ƙasar za ta fuskanci martani mai zafi daga Amurka. Tuni dai Amurka ta aike da jirgin yaƙinta mafi girma a duniya zuwa tekun Fasha. Gwamnatin Rasha ta bayyana cewa ta fita daga cikin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Ukraine. Ana dai ci gaba da tattaunawa don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine, inda a safiyar yau fadar Kremlin ta Rasha ta bayyana cewa ƙasarta ta fita daga cikin yarjejeniyar. Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya buƙaci Babban Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da ya sa baki dangane da irin kisan gilla da Isra'ila ke yi wa al'ummar Falasɗinu. A yayin taron babban zauren majalisar wanda ake gudanarwa a birnin Washington DC na Amurka, mahukuntan Isra'ila da na al'ummar Falasɗinu sun buƙaci da a koma kan teburin sulhu domin tattauna yarjejeniyar cimma matsaya don kawo ƙarshen yaƙin. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan.